بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 37, kuma za mu tashi faslun fi tada'i zawjaini wa ma yulhaqu bihi, fasalin da ke bayanin saɓanin ma'aurata akan abin da ya shafi sadaki, ko dai kafin a tare suka yi saɓani ko kuma bayan an tare. Wannan ya ce shi ga sadakin da ya alkawari zai bayar, ita kuwa ta ce ga sadakin da ya alkawari zai bayar. Don aka samu rikici tsakanin ma'aurata akan abin da ya shafi sadaki, ya za a yi a warware? A nan da ya ce wa ma yulhaqu bihi, da abin da yake riskansa, malamai suka ce abin da ya fi kar a faɗi wannan ababi, a ce kawai faslun fi tada'i zauje, fasalin da ke maganan rikicin ma'aurata biyu su kai su je ga wajen alkali, abin da ya shafi rikici na gwargwadon sadakin da aka ce za a bayar, ko kuma siffan sadakin ko nau'insa. Amma cewa da abin da yake riskan wannan, ai ba abin da aka faɗa sai iya wannan ɗin. Shi yasa suka ce ko wani ne yi wannan ƙari ɗin. Saboda haka fasalin shine faslun fi tada'i zawjayn. Ma ya ce wa zawju wa zawjatu mahma ikhtalafa fi qadri mahrin wan nikahu urifa, fa in yakun dhalika min qabli al-bina fal qawlu liz-zawjati qad ta'ayyana. Az-zawju miji, wa zawjatu da mata, mahma ikhtalafa, ko shi suka yi saɓani, fi qadari mahrin, a gurgudun wato sadakin da suka bayar, ita ta ce 100,000, shi ko ce 30,000 misali. To maganar wace ce za a karɓa, ko maganar wa za a karɓa? Wanni kahu urifa, shi kuma auren an tabbatar da shi, an san shi, babu saɓani a tsakanin malamai dangane da abin da ya shafi aure ɗin. Sai ce to fa in yakun zalika min qablil bina, idan wannan saɓanin kafin a tare aka yi shi, to fal qawlu lizawjati qad ta'ayyana, magana ta mata ne. Kafin a tare suka yi saɓani, ita ta ce 100,000, shi kuma ya ce 20,000 ko 30,000, sai a ce to maganan ta yafi ƙarfi, tunda tun kafin a tare ta tada wannan rikici ɗin, ba bayan an tare ba. Wannan idan ya zama na babu rikici a auren kenan, shine wanne kahu urifa, auren an riga an san shi. Idan akwai rikici a cikin auren, to yanzu maganan auren ya tabbata ne ko kar ya tabbata tukun, ba maganan sadaki ake yi ba. Shi yasa ya ce wanne kahu urifa. Idan asalin rikicin na aure ne, ba a tabbatar da auren ba, ita mata ta ce an yi aure, miji ya ce ba a yi ba, ko miji ya ce ya aure ta, ita ta ce ba aure ta ba, to yanzu wannan za a kwantar da wannan rikicin kafin a tafi maganan rikicin sadaki. Idan mutum ya ga mata sai ce mata ta ce, sai ta ce a ni ban san ka ba, har abu ya je kotu, ya ce matarsa ne ya aure ta, ita kuwa ta ce a kai ba mijina ba ne. Yanzu alƙali ya zai yi? Abin da alƙali zai yi shine ya lizinta mijin ya je ya kawo shaidun cewa ya auri wannan matan. Dole ya kawo shaidu, kuma ko da matan ne ta kai ƙara ta ce wani fa yana cewa ni matarsa ne, ni kuma ba matarsa ba ne, to shi ɗin ne dai za a sa ya je ya kawo shaidu, domin shi ne ya yi da'awan saɓanin asali. Domin asali mata ta zama ba matarka ba sai an tabbatar da aure, sai ana da yaƙinin cewa akwai aure, to sannan nan ne za ta zama matarka. To yanzu akwai shakka akwai auren, tunda ita ta yi inkari ta ce ba matarka ba ne, to sai ya ce ka je ka kawo shaidu.
Idan ka kawo shaidu guda biyu adalai cewa lallai an kulla muku aure, to ta zama matarka. In ko baka da shaida, to magana maganan mata ne, domin ita ne ta yi da'awan. Asali shine ya zama baka aure ta ba. Muna da ka'ida: al'aslu fil umuri al'arida al'adam. Asali a cikin abun da bijirowa yake yi, faruwa yake, to ya zama bai faruwa sai an samu yaƙini ya faru. To da haka sai a ce ta kama hanyar ta ta tafi. Idan kuma matan ne ita ma ta yi da'awa, mutum ne ya rasu, wani miloniya ne, sai ta ce ai mijina ne, ni ma ina da gado. To sai ce ki je ki kawo shaidu biyu adalai cewa ya taɓa aurenki, shi mijinki ne. Idan ta kawo shi kenan, sai a sa ta lissafi masu gado. Idan ba ta kawo ba kuma, asali ya zamana dama ba yi auren ba sai an tabbatar da shi, to ba a tabbatar da shi ba, saboda haka ba ta da gado. To shine a nan aka ce az-zawju waz-zawjatu mahma ikhtalafa, da miji da mata duk lokacin da suka yi saɓani fi qadari mahrin, a gurgudun sadakin, wan nikahu urifa, alhalin auren an riga an san shi, ba a jayayya a auren, amma shi ya ce 20,000 ne ya ce zai bata sadaki, ita tace 50,000. To sai mu duba saɓani yaushe aka yi shi, kafin a tare ne ko bayan an tare? Sai ce fa in yakun zalika min qablil bina, idan wannan saɓanin ya kasance kafin a tare ne, to fal qawlu liz zawjati qad ta'ayyana. To yanzu magana fa na matan ne, ya ayyana cewa magana na mata ne, saboda haka 50,000 zaka bayar, 50,000. Don a tunani zai wuya dai a ce ta tada wani rikici kafin a tare na maganan sadaki, ta ce kaza ne, ta ambaci wani abu mai yawa, shi ko miji yana cewa kaza. Saboda haka nan al'ada sai ta goyi bayan ta, saboda al'adatu muhakkama. Idan mace tana son miji, ai duk sadakin da aka ce za a bayar ma za ta ce ta yadda kawai, ba za a tsaya jayayya, musamman ma tun ba a tare ba. To saboda haka sai a goyi bayan ta a nan. To sannan kuma ƙari shine ya zama ba a rabu ba, ba a rabu ba. Idan an riga an rabu, to nan kuma nan ma magana za ta canja, magana za ta zama magana ta miji ne ba ta mata ba ne. Wato idan bayan an tare ne, magana na miji ne, shi za a fi ƙarfafa maganansa, za mu zo kan karatu. Idan bayan ya sake ta ne, nan ma magana na miji ne. In bayan ya mutu ne ta yi da'awan saɓanin abin da miji ya faɗa, to nan ma magana ta miji ne. Amma bai sake ta ba, bai mutu ba, kuma ba a tare ba, sai suka yi saɓani, to magananta za a karɓa, magananta za a karɓa. So da haka nan da aka ce min qablil bina, to sai a kaddara kuma wal firaqi, kafin wato ainihin a rabu, kuma kafin wato ainihin a tare, kafin a rabu, kafin a tare. Shi yasa dan mai wannan littafin sai ƙara ya ce in kana za qabla al firaqi wal bina, maimakon fa in yakun zalika min qablil bina. Shi ko da ya zo sai gyara wa baban sai ce in kana za qabla al firaqi wal bina fal qawlu li zawjati qad ta'ayyana. In ya zama kafin a rabu ne kuma kafin a tare, to lalle magana ta wato ainihin mata ne, ita za a karɓi magananta, domin al'ada zai goyi bayan ta a nan. To amma ma'al yamini in takum lan tujari wa aqidun li hajriha bihahari wa ba'da za yahlifu zawjun ankara thumma yakunu ba'daha mukhayyara fi daf'i ma kana alayhi alqasamu aw alfiraqu duna shay'in yalzamu. Yace ma'al yamini, amma tare da rantsuwa. Za a yi da magananta ne, amma ta rantse da Allah cewa 100,000 aka mata alkawarin sadaki ko kuma 50,000, sabanin abin da miji ya faɗa. Domin galibin an samu sabanin, dama miji ya faɗi kaɗan ne, ita kuwa ta faɗi mai yawa, ta yi da'awan abin da sama da abin da mijin ya faɗa. To sai aka ce ma'al yamini, to za ta rantse in ta kum lam tujari, idan ba mata hajaru ba, idan ba sa mata takunkumi a cikin dukiyanta ba. Wato shine in ta zama baliga kuma mai hankali, ta zama balagaggiya mai hankali, to nan da kanta za ta rantse domin ta mallaki hankalinta. Amma idan bata mallaki hankalinta ba, wato kaman a ce yarinya ce karama bata balaga ba, aka mata aure aka samu wannan saɓani, to ba ita za ta rantse ba. Ko kuma ta zama sahuhuwa, wato mai wauta, ba ta da wayo, To nan ma ba za ta rantse ba, ko ta zama mahaukaciya. To idan ta zama irin wannan, to waliyinta shi zai rantse, wato babanta ko wanda ya kulla mata auren. Shi yasa ya ce wa aqidun li hajriha biha hari. Wa aqidun, mai kulla aure shine waliyinta, hari wato ya cancanci, ya yi cancanta biha da wannan rantsuwar li hajriha, saboda shi ya tsare ta, ya hana ta tasarrufi da dukiyarta saboda wautanta. Wato shine wanda ya mata wannan hajaru, shine takunkumi. Mun karanta a Misbah Salik, idan mutum ya zama mahaukaci, to dole ‘yan uwansa za su masa takunkumi abin da ya shafi dukiyansa. Ba zai sarrafa ta yadda yake so, ba zai sayar ba, ba zai saya ba sai da izininsa, saboda tabin hankalin da yake da shi. Hakanan yaro ƙarami wanda bai balaga ba, shi ma idan babansa ya rasu ya gadar masa da dukiya, to ba za a sake masa dukiyan ya je ta kashe ta ba ko ya barnata ta ba. Bai zai sayar ba sai in waliyinsa ya ba da izini. Bai zai saya ba sai in waliyinsa ya ba da izini, ko babansa ko wani dan uwansa wanda yake karkashinsa. To haka ne idan mutum yana shi baligi ne amma ba mai hankali ba ne sosai, yana wawa kenan, wanda in ka bashi 100,000 ka ce je juya ta, a kwana 2 zai zo ya ce maka saura 20,000, saboda bai san yadda za a sarrafa dukiya ba. Abin da ake sayarwa 10,000, zai je a bugi hancin sa sayar masa 30,000. To kaga wannan bai cancanci a damƙa masa dukiyansa a hannunsa ma. To duk wanda yake da irin wannan halin, to shi ake cewa mahjuri. To ita ma matar da aka aure, idan yarinya karama ce ko sahuhuwa ce, tana da wauta wanda ya wuce gona da iri, ba ta da wayo kenan, ko kuma ta zama mahaukaciya, to ita ba za a ce ta rantse ba, sai dai waliyin ta ya rantse cewa shi fa 100,000 aka yi alkawarin za a ba wa yarsa ko wace ke walitaka. In ya rantse shi kenan, shi wancan ɗin sai ya ɗauki wannan kuɗin ya bayar, sai dai idan shi ma ya rantse. To shine ya ce wa ba'da za yahlifu zawjun ankara thumma yakunu ba'daha mukhayyara. Wa ba'da za, bayan hakan ɗin, wato bayan ita matan ta rantse, yahlifu zawjun, shi ma mijin zai rantse, ankara, da ya inkari. Sai a ce to ita ta rantse, ka ɗauki sadakinta ka bata cikeke abin da ta yi bayani. In ko ba za ka bata wato sai dai kai ma ka rantse. To shine ma'anan ya halif zaujun, miji zai rantse an kara da ya inkarin wannan sadakin, ya ce sam shi bai mata alƙawarin 100,000 ba, 20,000 ne. Sun mai kunu ba da ha mukhayyara. Sannan bayan wannan rantsuwan sai ya zama abun bawa zaɓi, ita ta rantse, shi ma kuma ya rantse. To shikenan sai a bashi zaɓi fi daf'i ma kana alaihi alqasam, ko dai ya ba da abun da ita wato matar ta rantse a kansa ya ci gaba da zama da ita, auren sunanan, ya ba da 100,000 kenan ko 50,000, awil firaqu, ko a riba su duna shay'in yalzamu, ba tare da wani abu ya lizimce shi ba, sai a riba su ba tare da an ce ya ba da rabin sadaki ba. Ka san in ba jayayya ake ba, in ba irin wannan shari'a ba, in mutum ya auri mace kan ya tare da ita ya sake ta, zai ba ta rabin sadaki. To a nan tunda sun yi jayayya har ya rantse cewa sam shi bai gaya mata zai ba ta sadaki 100,000 ba, ita kuma ta ce 100,000 ne, shi ya ce 20,000 ne ko 30,000. To a nan zai rabu da ita in ya ga dama, kuma ba tare da ya ba da kokobo ba, ba tare da ya ba da kokobo ba. To amma idan ita ta rantse, shi kuma sai ya zama bai rantse ba, to a nan dole sai ya ba da abin da ta yi da a wannan 100,000 ma ta yi dawa ko 50,000, to wajibi ne bayar, saboda rashin rantsuwan sannan ya zama hujja na cewa lallai dama hakan aka yi. Me yasa ita ta rantse shi ya kasa rantsewa? Tunda ya rantse ta kasa rantsewa, to kenan ita ne take da gaskiya. Ko kuma waliyin ta ya rantse idan yarinya ce wacce ba ta balaga ba ko ba mai cikakken hankali ba, shi kuma ya ƙi ya rantse, to a nan dole ya ba da abin da matan wato ainihin ta yi da'awa, sai ba da abin da ta yi da'awa. Amma idan suka rantse gaba ɗaya, to a nan ne ya ga dama ya ba da abin da ta rantse a kansa, su ci gaba da zamansu, ko kuma ya nemi kawai a rabu da a raba auren ba tare da ainihin ya ba da wani abu ba. Ba za a lizinta masa ya ba da kawai, tunda bai riga ya tare da ita ba. Amma inda ya tare da ita kam, to dole akwai abin da zai bayar. Malamai suka ce a nan malam ya ɗan cakuɗa wato baitutuka ɗin.
Da ya ce magana maganar wato ainihin matan ne idan ta rantse, to da ya kamata ya ce to dole ainihin ya biya wannan sadakin. Idan ko bai zai biya ba, to dole ya rantse. Idan ya rantse shine aka bashi daman ko ya biya wannan sadakin ko kuma ya rabu da ita ba tare da ya ba da wani ba. To amma mala nan bai kawo maganan wato ainihin ya biya ta sadakin bayan ta rantse ba, tunda an ce maganan wato ainihin magananta ne. Shi yasa suka ce da cewa yi thumma yakunu zawjuha mukhayyara fi daf'ihi al-mahr alladhi qad ankara aw al-yamini wa idha ma yuqsimu kana al-firaqu duna shay'in yalzamu. Suka ce da haka ya tsara baituttukan da yafi, wato a ce sannan sai mijin a bashi zaɓi bayan wato ainihin ta rantse cewa ga abin da ya mata alkawari na sadaki, ko dai ya ba da wannan sadakin su ci gaba da zama da wato zaman auren su. Abin da ya ce ba hakan ba ne, tunda ta rantse ya bayar, shikenan sai su ci gaba da zama da auren su, ko kuma ya rantse, in ya rantse sai su raba auren, sai a raba ba tare da wato ya ba da wani abu ba, in ya rantse kenan. Kuma ya ce da za a ci gaba da wato ainihin zama ɗin, to sai ba da wato ainihin sadaki na wanda ta rantse a kansa. Sannan kuma da aka ce kafin wato a tare, kafin a tare ne duka wannan hukuncin magana zai zama maganan wato ainihin ita mata. To bayan an tare fa, shi kuma ya abin da ya zama, ko bayan an mutu, nan ma malam bai kawo ba. Sai suka ce to da ya ƙara baiti ɗaya ce aw kana ba'da mautihi aw furqati fal qawlu qawlu zawji duna zawjati. Idan kuma bayan wato mijin ya mutu ne sai aka samu wannan jayayyan, ko kuma bayan ya sake ta sai matan ta ce ai ya ce 20,000 ne amma 50,000 ne, to a nan magana ta miji ne kawai, ba za a yi da magananta ba, ya rantse kawai shikenan. Sai dai ya ki rantsuwa, to kuma dole a ba da abin da matan ta yi da'awa. Sai ce wa in taradaya alan nikahi fa fil asahhi raf'u lil junahi wa fi infisaqin haythu yufqadu ar-ridha bi talqatin wahidatin jara al-qada wa ta'khudhu az-zawjatu ma nukulihi ma taqtadihi al-khulfu ma taqtadihi al-halfu fi hululihi. Wa in taradaya ala nikahi, idan duk aka gama wannan jayayyan sai suka rantse gaba ɗayansu ko duka suka ki rantsewa akan wato sadakin nan, wannan tace ita tace 50,000, shi ya ce 20,000 misali. Duk aka gama rantse rantse, duk suka rantse ko duka suka ki su rantse gaba ɗayansu. To wa in taradaya, idan kuma sun yarda alal nikahi su ci gaba da zama akan aurensu, ɗaya ya dawo ra'ayin ɗaya, ko ita ta sauko ta ce to ka ba da abin da ka faɗan, ko kuma shi ya sauko ya ce zan ba da abin da kika yi da'awan, to fa fil asahi, zance mafi inganci, arrafu lil junahi, a ɗauke laifi daga wannan, ma'ana kenan babu laifi su ci gaba da wato zama na aurensu. Ita ta ce 50,000, shi ya ce 20,000, kowa kuma ya rantse, ko kuma duk suka ƙi rantsuwa. To idan daga baya ɗaya dawo kan ra'ayin ɗaya, babu laifi, to shikenan kawo 20 ɗin ni na janye, ko kuma zan baki 50 ɗin na janye daga ra'ayina, shikenan zance mafi inganci za su ci gaba da zama wato da aurensu. Idan aka ce zance mafi inganci kenan, akwai malamai da suka ce ai auren ya riga ɓaci, dole sai dai sabon aure kawai, in dai suka rantse gaba ɗaya ko kuma suka ƙi su rantse gaba ɗaya. Wannan akwai malamai da suka tafi abuna akan wannan. Abin da yasa suka ce ai ana yin rantsuwan kawai auren ya ɓaci, da zaran an yi rantsuwan kawai, suka tafi akan haka. Amma zance mafi inganci, ai ba da zaran an yi rantsuwa ne auren ya ɓaci ba, alƙali ne zai ɓata auren. Idan suka rantse ko suka ƙi su rantse, alƙali zai ɓata auren, tunda sun zaɓi kenan su rabu da juna. In kuma sun yadda za su ci gaba da wato ainihin zaman aurensu kafin alƙali ya ɓata auren, shikenan sai su ci gaba da zaman aurensu. Amma kuma sai a dawo kan ra'ayin ɗaya daga cikinsu, shi a dawo kan ra'ayin miji ko kuma a dawo kan ra'ayin mata. Wannan saɓanin li'ani kenan. Idan li'ani ne ba a neman zaɓin su. Idan mace ta yi li'ani da mijinta, ya tume ta ta yi zina, ko wannan cikin ba nasa ba ne, sai suka zo suka yi li'ani a gaban alƙali suka tsine wa juna, To suna gama wannan li'anin, auren ya rabu, ba sai alkali ya ce na riba auren ba, suna gamawa. To kaga rantsuwar li'ani shi ana gama shi aure ya rabu kawai. In ko za su sake aure, sai dai wani sabon aure, amma a rantsuwar li'ani kuma ba a sake wani aure ma, shi an rabu ne har abada. To amma in rikici ne ya haɗa su na jayayya na wani abu na aure kuma, sai in alkali ne ya ce ya riba, in bai riba ba to wannan rantse-rantse. Faqala yahlifani wan nikahu bainahuma al-fasxu lahu yutahu wa ja'ala al-qawla liman ja'a bima yushbihu wartada'u ba'd al-ulama. Yace wa haythu madda alladhi qad yunkaru, yayin da ɗaya daga cikin ma'auratan nan yayi da'awan abun da ake inkarinsa, abun da hankali bai zai yadda da shi ba, kamar wato ita matan sai ta ce ya min sadaki 500,000 ne a al'adarmu na nan a Najeriya. Suka yi rikici da mijin, sai mijin ya ce 50,000 ne, ni na ce zan baki sadaki, ta kwata ce a 500,000 ne. To yanzu waye mai alaman gaskiya? Mai 50,000. Ko kuma ita ta ce 50,000 kace za ka bani sadaki, shi kuma sai ce 5,000 na ce. Yanzu waye alama mai gaskiya? Wanda ta ce 50,000. To kaga to idan ya zamana ɗaya daga cikinsu ya yi da'awan abin da wato hankali bai zai ɗauka ba, shine idza wa haythu da'a wa haythu madda allazi qad yunkaru, yayin da ɗaya daga cikin su yi da'awan abin da za a inkarin sa a al'adance, za a ce kai wannan bai zai yiwu ba, ya kira oba kenan ko ya yi ƙasa da yawa. To taraddudul imami, wato kai kawon Imamu Malik, yusaru, ana ruwaito shi fihi a wannan matsalan. Wato Imam Malik bai magana guda ɗaya ba, ya yi maganganu guda nawa? Guda biyu. Shine ma'anan taraddudun kenan ko? Eh, duk inda aka ce taraddudun, taraddudul qawli ko taraddudul imam, wato ma'ana yayi maganganu guda biyu, wani lokacin ya ce kaza, wani lokacin kuma ya ce kaza, saboda dalili ya bayyana masa a wancan lokacin kaza ne, yanzu kuma wani dalilin ya zo masa. To sai ce faqala, magana ta farko, faqala Imam Malik ya ce yahlifani, duka biyun da su rantse ni, wan nikahu bainahuma al-fasxu lahu yutahu, wan nikahu auren, yutahu al-fasxu ana bashi ɓaci lahu, ko yutahu al-fasxu ana ba da ɓaci lahu auren bainahuma a tsakaninsu. Wato dukan su biyu su rantse sai a bata auren. In ɗaya ya rantse kenan, ɗaya bai rantse ba, wanda ya rantse shine da gaskiya. Yanzu mutumin da ya ce, matan da ta ce 500,000 ne kace, shi kuma ya ce 50,000, sai a ce to duka biyu su rantse. Magana ta farko. In sun rantse duka biyu, to za a bata auren. In sun ki rantsuwa gaba ɗaya ma, za a bata auren. Idan ita ta rantse ta ce billahi lazi la ilaha illa huwa 500,000 kace sadaki, shi kuma aka ce ya rantse mai 50,000 ya ƙi ya rantse, to kenan dole ya ɗauki 500,000 ya bata. Idan kuma shi ya rantse ita bata rantse ba, to 50,000 za a bata. Haka Imam Malik yayi wannan hukunci a magana ta farko. Sai ce wa ja'ala al-qawla liman ja'a bima yushbihu. Sai kuma a wani fatawan da aka tambaye shi sai ya sanya magana liman ja'a ga wanda ya zo bima yushbihu, da abun da yayi kama da sadakin. Misali, mace ta ce 500,000, miji ya ce 50,000, sai a ce nawa? Sai a ce 50,000 ɗin shi ne. Kenan magana ta miji ne, tun da shi yayi da'awan abun da ya fi kama da sadaki a al'adance. Ba cika ba da 500,000 ba ko? Ni kan ban taɓa zuwa ba ma na 500,000 ɗin. Amma ba za a rasa ba. Amma 50,000 50 fa, kaga suna da yawa. To kaga shi yayi da'awan abun da ya fi kama da sadaki al'adance. Sai a ce to magana sai ita ce take da magana, ya rantse kawai, yana rantsuwa shikenan 50,000 zai bata. Ita kuwa sai a jefar da magananta. Idan kuma ita ne ta ce 50,000 a yanzu, shi kuma sai ya ce 5,000, maganar wa ya fi kama da gaskiya? Maganar mata da ta ce 50,000. Don 5,000 ka an wuce ta, an daɗe da wuce ta. Sai a ce kawai ta rantse, ta tafi gaskiya. In ta rantse kawai dole ya ɗauki 50,000 ya bata. To a wani fatawan haka Imam Malik ya faɗa. Kuma wartadahu ba'dul ulama, wani daga cikin malamai ya ce to wannan magana ita na fi gamsuwa da ita, shine al-Imam al-Lakhmi. To wannan magana kuma ita za ta fi ko? Za a duba mutum, a to yanzu idan ta ce miliyan 1, shi ya ce 50,000, sai a ce duka sai sun rantse. Ai ta faɗi abin da zai wuya ma a yadda da shi.
To sai a duba waye fi zuwa da abun da za a yadda da shi. In kuma duk abun yayi kama da juna, wannan ita ta ce 50,000, shi ya ce 30,000, kaga duka suna iya yiwa wannan, to sai a sa su su rantse gaba ɗaya nan. Amma in dai kaga duka ba abun inkari ba ne a nan, shine matsalar mu ta baya kenan, ba abun inkari. Amma wanda ya da'awa shi ya ce 5,000, ita kuma ta ce miliyan 1 ko 500,000, kaga a nan kowa ya yi da'awan abun da za a yi inkarinsa. To sai ce shine ma'anan waje alqawla liman ja'a bima yushbihu wartabahu ba'd ulama. Wannan shi aka fi rinjarwa, kuma shine Imam Lakhami wato ainihin ya rinjayar. Sai ce wal qawlu wan naw'u aw wasfun idza maqtalafa fihi lil ikhtilafi fil qadri iktafa, wal qawlu qawlu az-zawji fima ayyana min qadrihi ma alfihi ba'da al-bina, وتالف الزوجة إن لم يحلف وتقتضي ما عينت بالحلف. والنوع idan sabanin a nau'i ne, wato jinsin abun, kamar shi ya ce riga ya mata alkawari jallabiya, ita kuma ta ce fili, filin gida ko kuma gida, awwasun ko kuma siffa, wato shi ya ce abin da ya ce mota, dukkaninsu sun yadda mota ne, amma sai suka yi saɓani a siffan motan. Ita ta ce jeep ne irin Prado nan haka, babban jeep. Ita kuma sai ta ce abin shi kuma sai ce a Corolla ne irin LE ɗin nan, ko ta Sitale irin wanda ake haya da ita abin nan, ko 406 misali. To ka sun yi saɓani a nau'i ne, a siffa ne, amma nau'i kan duk iri ɗaya ne, duk mota ne. To irin wannan rikicin ne ya za a yi? Sai ya ce idza makhtalafa fi, idan sun yi saɓani a cikinsa, to iktafa, za a bibiya lil ikhtilafi fil qadar, irin saɓanin da aka yi a wajen me, a wajen wato gurgudo, a wajen gurgudon wato sadaki. A saɓani na nau'i, misali ita ta ce kuɗi ne, kuɗi ne 100,000 kace za ka bani, shi kuma sai ce rago na ce zan baki rago. To idan muka koma a saɓani a gurgudu, za mu ga ai maganan badal qablal bina, idan kafin a tare ne muka ce maganar mata ne, saboda haka matan nan da ta ce 100,000 nan sai zama maganar ta ne, wanda ya ce rago sai zama ba za a karɓi maganarsa ba, ita ta rantse, in ta rantse shi kenan. In kuma ya ce ba zai bayar ba, to shi ya rantse, in ya rantse ko ya bayar ko kuma a riba aure, ko ya ba da abin da ta rantse a kansa ko a riba aure. Amma idan kafin a tare ne, idan bayan an tare ne ko kuma bayan an rabu an yi saki, to magana kuma namiji ne, shi da ya ce ragon nan wato zai ba da rago. Ita kuma da ta ce wa abun nan mai sunansa, da ta ce 100,000, to magananta ba za a yi da ba, domin a nan ai bayan an rabu ne ko kuma bayan ya rasu, magana sai zama magananta. Saboda haka in ka fahimci saɓanin da aka yi na gwargwadon yawan sadakin a lokacin da suke kuɗi, to shi za ka ɗabbaga idan a jinsi ko a sifa an yi saɓani, don a jinsi ko a sifa. Wannan ya ce kadara ne, wannan ya ce kuɗi ne, ko a kadaran ma jinsi jinsi ne, wannan ya ce raƙumi, wannan ya ce saniya, ko rago da akuya. To ko kuma irin su iri ɗaya amma siffa siffa ne, duka raƙumi ne nau'i ɗaya. Shi ya ce raƙumi mai ruwan toka, ita ko ta ce jajayen raƙuma. To kaga suna da abin nan ɗinsu ɗaya ne. Ko kuma gida ne, wannan ita ta ce gida hawa uku, shi kuma ya ce a gida hawa ɗaya, yana da gida mai hawa ɗaya, yana da gida mai hawa uku. Ita ce a mai hawa uku nan ne, kaga siffan daban ne, shi kuma ya ce mai hawa ɗaya ne. To duk wannan za a duba in kafin a tare ne maganan sai a ce na matan ne ta rantse. Idan ta rantse sai ya bata, in ko ce ba zai bata wato shi ma ya rantse. In ya rantse ko ya bata su ci gaba da zama, ko kuma a riba auren ba tare da ya ba da kokobo ba. To yanzu mu a nan a al'adar mu galibi ba a yin sadaki da kadara ko? Yana da wuya ka je wani wuri a ce amma sadaki da gida ko da mota ko da saniya ko da akuya. Amma da ana yi a ƙauye, yanzu ƙauyen ma galibi an daina yi, ana yi da saniya. Sai dai matsalan da ake da saniyan sai a ƙi a faɗi wace irin saniya ce.
Ba san ma saniyan ba. Yanzu akwai wanda har yanzu an yi 'ya'ya da jikoki ba ba da saniyan ba ma. Idan an zo kawai sai a ce to a sadakin saniya ne, daga baya kuma su suna jin kunya su ce ina saniyan take, sai a zauna har a yi ta yayyafa ba a ba da saniyan ba. Kuma dole ne a ba da saniyan. Shi baban ne kawai zai ce saniya, shi yaron dama masa aure ne, bai san ma wace saniya ba, su ma ba sani ba ko ba a karɓa ba. To wannan kuskure ne. Idan saniya ne a zo a faɗi siffan saniyan kuma a ba da ita. Shi yasa na ji daɗi wani aure da muka ɗaura a Gombe ranar Juma'a nan. Kawai da aka zo sadaki sai ya ce ya ba da sadaki saniya karsana 'yar shekara 2. Saniya 'yar shekara nawa? 'Yar shekara 2. Kaga an siffanta da ai. Sannan muka tambayi su waliyan kun karɓa, suka ce saniya ta shiga hannu. Kaga rikici ya kare kenan. To ni dai ba ne je ɗaura aure a ce saniya har na manta ma. Kuma wannan Juma'a da ta wuce na aka ɗaura auren a Gombe. Saniya 'yar shekara 2 kuma ta shiga hannu, ba shi kenan ba? To kaga ana yi kenan da kadara, ana yi da saniya, ana yi da ainihin kuɗi ko kuma da rago da duk wani abu na kadara, duk abin da yake kima ne wanda za a iya sai da shi a kasuwa ya zama kuɗi, to ana yin kadara, ana yin sadaki da shi, ko mun karanta a can baya, mun karanta a baya. Sai ce wa nau'u aw wasun idza makhtalafa fihi al-ihtilaf fi al-qadr tafa. Mun gama da wannan. Sai ce wal qawlu qawlu az-zawji fi ma ayyana min qadrihi ma halfihi ba'da al-bina. To yanzu mun zo bayan an tare, duk bayanan da muka yi a can kafin a tare ne, kuma duk bayanan da muka yi nan in babu shaidu ne kusan da wannan. Idan akwai shaida, to duk wanda yake da shaida magana sai ita ce magana. Ta ce 500,000 kace sadaki, shi kuma ya ce 50,000. Sai a ce kawo shaida, tana da shaidu guda biyu adalai, 500,000, dole ya ba da 500,000. Nan ba za a tsaya ana duba waye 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 da awan abun da ya fi kama da ya zama sadaki. A'a, in dai akwai shaida magana ta kare. Saboda haka duk magana da muke babu shaida ne, shi yasa ake koma zuwa ga rantsuwa, ko a ce waye fi kama, waye waye da awan abun da ya fi kama da abun ya zama haka. Amma in akwai shaida, to shaidu su ne albayyinatu alal mudda'i, shahida ka au yaminu. Saboda haka shaidu za a nema. To nan kuma bayan an tare ne, nan ma kuma babu shaida. Sai ce wal qawlu, magana qawlu zawji, magana miji ne, yanzu ba maganan mata ba ne. Fi ma ayyana, cikin abun da ya bai ayyana, min qadrihi, daga gurgudun sadaki, ma halfihi, tare da rantsuwansa, ba'da bina, bayan an tare. Tace 20,000, tace 100,000, shi kuma ya ce 50,000, kuma ba mai shaida a cikin su. Shikenan sai a ce me? Sai a ce magana ta miji ne, tunda an riga an tare, me yasa ta ba da dama har ya tare da ita? Ai ta yadda da abin da ya faɗa kenan. Tunda har ya ta ba da dama ya tare da ita, to yanzu magana maganansa ne, ita ta zama ita ce mai da'awa kenan. So da haka za ɓangaren sa yafi ƙarfi. To amma ma halifihi, tare da rantsuwansa, ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, 50,000 ya ce zai ta sadaki, ba 100,000 ba, shikenan sai ya bata. Sai ce wa talifu zawjatu in lam yahlifi wa taqtadi ma ayyanathu bil halif. To wa talifu zawjatu, matan za ta rantse, in lam yahlifi, amma bai rantse ba. Saboda in ya ki rantsuwa, kin rantsuwansa shaida ne nata guda ɗaya. Saboda haka sai ta rantse ita kuma, wa taqtadi, ta karɓi, ma ayyanat, abunda ta ayyana, bil halifi, da rantsuwan, da saumin rantsuwan da ta yi. Kai ka ce 50,000 ne, ta ce dubu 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 abun nan 200,000. Shi kenan aka ce ka rantse, kai kuma sai ka ce ba ka rantse ba. To yanzu ta samu shaida ɗaya. Saboda haka sai ta ƙara da rantsuwanta, ta samu shaida na biyu kenan. Sai a ce to dole ka bata abin da ta yi da wannan, don ƙin rantsuwansa ya nuna kamar bai da gaskiya. Amma ba da daman da ya yi da ta yi ya tare da ita har ya sadu da ita, to yana nuna cewa akwai alaman yana da gaskiya. To da ya ƙi rantsuwa kuma ya rusa wannan alama ɗin. In ya rantse kuma shikenan alaman tana nan, sai ya ba da abun da wato ainihin ya faɗa. Sai ce wa in ma takhalafa fi nau'i ma usdika ma kana fa halfan ulzima, wa fil asahi yathbutu nikahu wa mahru mithliha laha mubahu. Wa in huma takhalafa, idan miji da matan suka saba, fi nau'i ma usdiqa, a cikin nau'in abun da aka ba da sadakin, ma kana Ko ya kasance, fa halfan ulzima, alizimta musu rantsuwa. Wato bayan an tare sai suka saba a nau'i. Kun san wancan saba a nau'i kafin a tare ne muka yi maganansa. To yanzu kuma bayan an tare, ita ta ce kuɗi ne, shi kuma ya ce a jallabiya ce irin yar Makka, jallabiya irin ta Saudiya shine sadakin. Ita kuma ta ce a 50,000 kace, 50,000. Kaga sun saba a nau'i, kuma har an riga an tare. To wa in huma abin nan sai ce wa fil abin nan menene, fa halfan ulzima, za a lizimta musu rantsuwa, dukkanin su biyu su rantse. Idan sun rantse gaba ɗaya, to za a tabbatar da auren da sadakin tamkar su, irin sadakin da ya kamata a mata, tamkar ta kenan. In ko ɗaya rantse ɗaya bai rantse ba, to wanda ya rantse shine da gaskiya. In ita ta rantse, to kaga za ka bata 50,000 kenan, shi miji zai bayar in ya ki rantsuwa. Idan kuma shi ya rantse ita bata rantse ba, to jallabiyar nan shine sadakinta. Idan suka rantse gaba ɗaya kuma, zance mafi inganci ba ɓata auren ba, za a zo a duba me ya kamata ya zama sadakin, me ya kamata. Za a ce 30,000 ya yi, shikenan sai a bada 30,000 ko 100,000 sai a bayar. Yanzu sai a tashi daga magana abin da suke da'awa a kansa, sai a duba yaya sadakin su ya kamata ya zama a irin darajar su. Shine ma'anan wa fil asahi, zance mafi inganci, yazbutu nikahu, auren yana tabbata, ba za a bata shi ba. Wa mahru misliha, sadakin tamkarta, mubahu, shine ya halatta laha a gare ta, shi ya halatta a bata. Sai a duba kamanta na nawa ake yi wa gidansu sadaki, ya nunta nawa aka musu sadaki. Ai su gidansu 50,000 50 ne, to shikenan ba da 50,000. Yanzu a magana riga da kuɗi, gidansu 100,000 ɗari ne saboda masu daraja ne sosai, ko 200,000 biyu, shikenan sai a yi, ko 20,000 20, shikenan sai a tsaya akan haka. Alƙali shi zai duba ya ga irin ta nawa ake ba da sadaki. In kuma na gidansu ba shine ma'auni ba, tana da ilimi, sai a ce to mai ilimi irin ta, digiri 3 ne da ita, nawa ya kamata a ba da sadakinta? In kuma mai kuɗi ce, mai kuɗi irin ta nawa ya kamata a bata sadaki? Tana da ya kai miliyon 100 ta mallaka, in ka bata 20,000 me zai mata? Ai ba ta ganin sa kuɗi. To sai a duba kamanta nawa ya kamata a bayar. To sai alƙali ya hukunce ce kaza ne ya kamata a ba da sadakinta. Amma fa duka wannan mu al'adar mu ba a duba wannan. Idan an zo ba da sadaki, galibi ana duba halin wanda zai yi aure ne, ƙarfin wanda zai auren ake dubawa ake ba da sadaki, 20,000, 50,000, 100,000. Amma akan duba daraja, in darajar ta yi tsawo, kamar a ce ɗan shugaban ƙasa ne ko ɗan gwamna ne ko ɗan sarkin wani gari ne, to irin wannan akan ɗan duba sai a ɗan ƙara farashin sadaki. Amma yau za a ga bai wuce 100,000 ba, da ƙyar ka ji 200,000 ko 300. To amma inda za a duba darajar, ai wata sadakin ta ya kai miliyan 1 saboda iliminta ko addininta ko ɗaukakanta. To amma yana da wuya ka ji an yi sadaki irin wannan. To kaga mu al'adar mu ta sauƙaƙe mana al'amarin aure, ta sauƙaƙe, gwargwadon iyawanka kawai za ka yi. Sai dai yakan yi tasiri in mawadata ne, to kar ka kai abin da ba za a me za a rena maka, ko kar ka kai abin da ba za a sa ba. Ko kamar wani zai aure yar mai kuɗi, aka ce to ya zai iya haɗa auren kayan auren? Aka ce to ai za a iya taimaka masa, shi surkin ya taimaka masa. Na ce to yayi daidai ƙarfin sa mana, yayi daidai gwargwadonsa. Sai abokanan suka ce min to malam, za a mata kayan da ba za ta sa ba ne? In yi daidai ƙarfinsa, to a tamfon ma ta fi ƙarfin wannan a tamfon, ba za ta ɗaura shi ba. Kaga dole sai ya zama mai tsada tsada ne kenan, mai tsada. To a irin nan kaga yana tasiri. Mace ta saba ɗaura a tamfon 70,000, 100,000, 150,000, kai kuma ka zo ka kawo mata tamfon 6,000, 7,000, kaga ba za ta sa ba ai. To kaga kai kayan da ba za a sa ba, irin sarƙoƙinta da takalmanta da man shafawanta da sauransu, tana shafa man 30,000, kai kuma ka je ka so man 2,000 ka kawo mata, sai dai ta yi sadaka da shi ko ta jefar. To kaga a nan yana tasiri. Ya sa mutum ya auri daidai ƙarfinsa kawai. In ga haka kawai shi kenan ka huta kanka, ko wace ka fi ƙarfinta sai ya zama gaba ta ci kenan, ko ya fi sauƙi akan ka je inda za a rena maka. Wa fil asahi yathbutu nikahu wa mahru mithliha laha mubahu. To wannan shine ƙarshen wannan baitin. Saboda haka sai a duba yaya ya kamata a mata sadaki. Ƙarshen wannan babin kenan nake nufi. Sai a duba ya kamata a mata sadaki, sai a mata sadaki.
Gwargwadon yadda ya dace. Wannan dukkaninsa ana komawa zuwa ga alkali, shi yake wannan ijtihadin, saboda an rasa shaida a cikin irin waɗannan rikice-rikice. Amma asalin rikici in akwai shaida, to abin da shaidu suka kawo suka shaida da shi, adalai, shi ake hukunci da shi. To amma takan yi a samu rikicin babu shaida, to shi yasa alkali ya wajaba ya san irin wayannan abubuwan don ya san yadda zai hukunci. Ubangiji ta Allah kara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.